Daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta zargi wasu manyan masu faɗa a ji da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. Rundunar 'yan sandan Kano sun cafke wani darakta da ake zargi da yin gwanjon kayan gwamnati. Daga ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya ce Isra'ila ta fara rasa goyon bayan duniya saboda Gaza. Daga fagen wasanni, Messi da Ronaldo za su fuskanci juna a Saudi Arabia. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 30 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 14 ga watan Disambar 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Ministan ma'adanai Dele Alake ya zargi wasu manyan masu faɗa a ji a ƙasar nan da hannu dumu-dumu cikin ayyukan haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya da kuma ɗaukar nauyin ayyukan 'yan bindiga da ta'addanci a ƙasar nan. Ministan ya yi waɗannan zarge-zarge ne a yayin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilai mai saka ido kan harkokin ma'adanai a ranar Talata domin kare kasafin kuɗin ma'aikatarsa. Ya ce irin waɗannan miyagun ayyuka na mutanen na taimakawa wajen ɗaukar nauyin miyagun laifuka a maimakon su ba da gudunmawarsu wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ya ƙara da cewa dole sai gwamnati ta yaƙi matsalar domin samar da ci gaba da ake muradi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Hussaini Gumel ya tabbatar da cafke wani darakta a ma'aikatar samar da albarkatun ruwan sha a jihar Kano mai suna Abubakar Gambo tare da wasu mutane biyu saboda samun su da laifin yin gwanjon wasu kayayyaki mallakin gwamnati. Kwamishinan ya faɗa wa manema labarai a jiya cewar sauran mutanen biyu sun haɗa da Baba Yahaya, wanda ya kasance mataimakin sakataren mulki, sai kuma Nuhu Mansur, wanda ya kasance tsohon mai kula da shirin noman rani na Karefa a ƙaramar hukumar Tudun Wada, waɗanda su ma tuni suka faɗa komarsu. Ya zarge su da yin satar saka hannu a cikin wata wasiƙa da ke halasta yin gwanjon wasu manyan kayayyaki na famfunan samar da ruwa da kuma tankokin ajiyar ruwa, waɗanda kwamishinan ruwa na jihar Kano Ali Haruna Makoda ya musanta ba da izinin yin gwanjon kayayyakin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce za a miƙa batun gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya yi wata kakkausar suka kan shugabancin Isra'ila, inda ya alaƙanta rasa goyon bayan da ƙasar ta yi da abin da ya kira lugudan wuta ba ji ba gani a Gaza. Ya yi waɗannan kalamai ne a wani taron kafa asusu da aka yi ranar Laraba. Tsaron Isra'ila na iya jingina da Amurka, amma yanzu haka tana da fiye da Amurka, tana da Tarayyar Turai, tana da galibin ƙasashen duniya, kamar yadda ya faɗa a Washington, amma sun fara rasa goyon baya saboda hare-haren bom da ke faruwa. Ga rahoton wasanni tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Messi da Ronaldo za su fuskanci juna a Saudi Arabia. Lionel Messi da Cristiano Ronaldo na shirin fuskantar juna bayan da Inter Miami za ta kara da Al Nassr a wasan sada zumunta a Saudi Arabia cikin watan Fabrairu. Haka kuma a wasan za a lashe kofi na Riyadh don shirin tunkarar kakar wasan baɗi, inda Inter Miami za kuma ta kece raini da Al Hilal ranar 29 ga watan Janairu. Tun farko Miami ta yi watsi da batun cewar za ta shiga wasan Saudi Arabia a lokacin.
Da aka fara batun a cikin watan Nuwamba. Messi da Ronaldo, wanda ake cewa babu kamarsu a fannin taka leda a duniya, sun fara fuskantar juna a tamaula a 2028 lokacin da Barcelona ta doke Manchester United a Champions League karawar dab da ƙarshe. Jimilla sun fuskanci juna sau 34, kaftin ɗin Argentina ya yi nasara 16, Ronaldo da 10, suka yi canjaras guda 9-9. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Yanzu sai rahoton hasashen masana yanayi tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano a gobe da yardar Allah zai kasance cikin yanayi na rana bisa ma'aunin Celsius 31. Kaduna garin gwamna makamancin yanayin za a samu a bisa ma'aunin Celsius 33. Katsinan Dikko iska za a samu mai sanyi da safiya a bisa ma'aunin Celsius 31. Idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, jihar Lagos za su kasance da yanayi na washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 19. Daga ƙarshe, babban birnin tarayya Abuja a gobe da yardar Allah zai kasance da yanayi na tsananin rana a bisa ma'aunin Celsius 32. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi ɗauke da hasashen.
An gaida ɗan mutan Gyaɗi-Gyaɗi da wannan rahoto. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta zargi wasu manyan masu faɗa aji da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. Rundunar 'yan sandan Kano sun cafke wani darakta da ake zargi da yin gwanjon kayan gwamnati. Daga ƙetare kun ji cewa shugaban Amurka Joe Biden ya ce Isra'ila ta fara rasa goyon bayan duniya saboda Gaza. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Aisha Abdulmumin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.